Barikin 'Yar Gayu kashi na biyu. Alhaji Mai Duniya ba wani irin tsofin mutanen nan bane ba wanda suke abu kamar uwa ta samu baki. A taƙaice dai ba tsohon kirki bane ba, kuma ɗan siyasa ne. Yana ganin ta ya tashi yana faɗin, "Tali, Tali, Tali, manyan gari, in ba ku babu gari." Murmushi Tali ta ce, "Alhaji kenan, ai in ba ku babu mu, don ku kuke ɗaure mana muke abin da muke so a garin nan." Murmushi Alhaji Mai Duniya ya rungumo ta a jikinsa yana shafa bayanta zuwa ɗuwawun ta haɗi da matsa su kafin ya ce, "Ai in muna nan a doron ƙasa, Tali, ba za ku taɓa kuka ba, saboda mu ne masu faɗa a ji a garin nan, kuma dole a jin." Murmushi Tali ta yi ta ce, "Na sani Alhaji na, shi yasa nake matuƙar yinka." Ya ce, "To yanzu dai da me kika zo min?" Daidai saitin kunnuwansa ta kai bakinta ta faɗa masa wani magana. Murmushi ya yaɗi da sunkutar ta, bai dire ta a ko'ina ba sai akan gado. Sannan ya fara yi mata kiss yana lashe ko'ina na jikinta. Ta dan Alhaji Mai Duniya ma babu laifi, ɗan duniya ne na gaske. Lasar ta ya fara yi yana tafiya ƙasa har ya kawo ƙasan. Sai da suka kwashe fiye da awa 1 yana akan ta kafin ya bar ta. Bayan sun gama ne suka shiga toilet suka yi wanka. Tali ce ma ta yi masa wankan. Bayan sun fito ne Tali ta shirya cikin wasu arnan kaya wanda Mai Duniya ya siya mata. Sun mata kyau sosai, amma komai na jikinta a bayyane yake. Shi ma Alhaji Mai Duniya ya yi shirinsa cikin faran shadda wacce ta amsa sunanta shadda. Tali ce ta fashe da dariya tana kallon sa, mamaki ne ya kama shi, shi da ya san babu abin da ya sami shigarsa. Ya ce, "Tali, mene kike yi wa dariya?" "Kai ne ka ban dariya, wannan kayan ai na mutanen arziki ne." Ya ce, "To ai mu ma kallon mutanen arzikin ake mana." Murmushi ta ce, "Nan kuwa ba a san yan uwan shedan bane ba." Murmushi kawai Mai Duniya ya bai ce mata komai ba, sannan ya ɗauko wayan sai ya mata transfer 2 million. Godiya ta dinga masa, ya ce ai ta fi haka a wajensa. Sannan ta yi hugging ɗinsa ta manna masa kiss a goshi ta wuce abinta. Bayan fitarta da minti 10 shi ma ya fita don kar a gansa da ita sunansa ya ɓaci. Maza kenan, ƙalubale a gare mu mata. Saboda baya son sunansa ya ɓaci a matsayinsa na ɗan siyasa. Zai tana komawa ta tarar da Jibai a falo, daga shi sai gajeren wando, ko singlet ɗin ma babu a jikinsa. "Ashe ba bacci kake ba? Bestie tana son ku yi sallama, na ce kilan bacci kake." "Eh, baccin ne ya ɗan ɗauke ni, yanzu na tashi." Shi kuma yana sane ya ƙi fitowa ne saboda duk wani take-taken Tali ya gane shi tsaf. Jira kawai yake yi ta furta masa da bakinta su fara harka, domin ba laifi Tali ma akwai kayan daɗi. Faɗa jikinsa zai ta tallafo ta yayi, ya sa hannu ya ɗago haɓarta yana tsare ta da wani fitinannen kallon jaraba. Bin kyakkyawar fuskar ta yake da kallo kamar zai cinye ta. Pink lipstick ɗinta ya ƙura wa ido. Limshe ido ta tana jin daɗin abin da yake mata. Cusa hannuwanta ta yi cikin sumar kansa tana yamutsawa. Bayan ta yake shashafawa har zuwa ɗuwawunta, yana mammatsa bum bum ɗinta. Hannuwanta ta kai ta fara shafa kwantaccen gashin ƙirjinsa. Numfashin daɗi ya fara fitarwa da sauri da sauri, bebin tasa ta fara rikita shi, ta fara gigita masa lissafi. Rigar jikinta ta cire ta cillara ƙasa, nan take ya yi tozali da kyawawan tsayayyun ɗinsa. Da sauri ya kai hannu ya tafka yanin nata. A haka dai da ya fuskanci ta riga da ta gigita, haka ya kwantar da ita ya fara sarrafa ta ta yadda ya san zai kashe ta da daɗi. Sun ɗauki wurin awa 5 suna bidirinsu, daga nan suka wuce toilet domin su yi wanka. Sai da suka yi sallar mangariba da isha kafin su ɗan ci kek da yogurt. Bacci suka kwanta suna maƙale da juna. Cikin dare ne sai da suka kuma cin junansu. Washe gari Zee ta tashi da ciwon maran da ya wahalar da ita. Da ƙyar ta samu ya lafa mata, ga magungunanta da take sha ya ƙare, hakan ya sa ta kira likitanta da yake duba ta. "Assalamu alaikum." "Wa alaikum assalam dakto, ka tashi lafiya? Ya gida, ya aiki?" "Lafiya ƙalau Hajiya Zainab, ya jikin naki? Ina fatan dai kwana biyu da sauƙi." Murmushi Zee ta yi domin duk duniya shi kaɗai ne yake kiranta da ainihin sunanta Zainab. Kawai jinin su ya haɗu da likitan, tana jin sa tamkar yayanta ko kuma ɗan uwanta na jini. "Da sauƙi dakto, amma fa yau ya tasar min, da ƙyar na sha, gashi magunguna na sun ƙare, shi yasa ma na kira ka in ji zan zo ka ƙara duba ni." "Ayya, Allah ya ƙara sauƙi, gashi kuma bana gari, amma zan turo miki namban wata doctors wadda za ta Kai ki wurin daktan da zai duba ki. Tam kenan dakta, na gode sosai. Bari na shirya sai na ga namban nata. Ok, ba komai, sai an jima. Bayan sun gama wayan ta kira Tali ta ce ta zo don Allah za ta raka ta asibiti domin ba ƙwari a jikinta. Ba ta jin za ta iya driving, gashi Jibai zai fita saboda harkokinsa. A ɓangaren Dr. Kabir kuwa, bayan sun gama waya ya shiru yana tunanin Zee ɗin. Yana mugun tausayin yarinyar da rayuwar da take yi, yana kuma yi mata addu'an shiriya a koda yaushe. Namban ya tura mata tare da kiran abokin nasa ya sanar masa zai turo masa da wata patient. Bayan ta ijiye wayar tata ne ta nufi bedroom ɗinsu. Jibai yana gaban madubi yana taje kansa. Ya shirya tsaf cikin ƙananun kaya, ya yi matuƙar kyau domin Jibai ba ƙarya. Ya iya wanka, gashi kuma ɗan gayu, kuma yana kashewa jikinsa kuɗi sosai. Faɗawa jikinsa ta yi cikin shagwaɓa ta ce, "Mai sugar, zan yi kewarka sosai." Juyowa ya kwantar da ita a ƙirjinsa yana shafa bayanta. "I'm so sorry, my baby, ni ma zan yi kewarki sosai. Ya cikin naki? Da sauƙi?" Ɗago ta yayi daga ƙirjinsa yana bin kyakkyawar surarta da kallo. Cikin nata ya shafa tare da faɗin, "Allah ya ƙara sauƙi, my one. Ni zan wuce, ana ta jira na. Ki kular min da kanki, zan yi kewarki da twins ɗinki." Ya ƙara zancen tare da shafa nonuwan nata. Murmushi ta cikin jin daɗin kasancewarta da masoyin nata ta ce, "Mu ma za mu yi kewarka sosai. Sai ka dawo. Bari na yi sauri na shirya na je asibitin nan." Kiss ya manna mata a lips ɗinta da kumatunta kafin ya tafi. Suna masu ɗaga wa junansu hannu cikin tsananin kewa da shauƙi. Tali tana kwance a gidan su, yau an ci sa'a ta kwana a gida, Zee ɗin ta kira wuta. Cikin matsananciyar murna ta tashi ta fara shiri saboda murnar za ta je ta ga masoyinta Jibai. Mahaifiyarta na kicin tana aikin ta. Tali ta fito cikin riga da wandon da suka yi matuƙar kama ta, suka bayyana surar jikinta. Ta baza kitson ƙarin gashin doki a gadon bayanta, tana tafe tana taunar cingam ƙas ƙas ƙas, ƙafar ta ɗauke da takalmi mai shegen tsini. Kana ganin ta kaga cikakkiyar karuwa. Wani ɗan ƙaramin mayafi ta yafa sai tashin ƙamshi take. Mahaifiyarta tana tsakar gida tana wanke-wanke. Tali ta dube ta tace, "Mama, zan fita, sai na dawo." Bata jira mai mahaifiyar ta za ta ce bata saka kai ta fita. Mahaifiyarta ta bi ta da kallo ba tare da ta ce komai ba, girgiza kai kawai tai tana yi wa 'yar ta addu'ar shiriya. Zee ta shirya cikin wata doguwar riga wadda ta kama ta sosai kuma straight gown ce, ta fito da duka shape ɗin jikinta. Ita ma ƙaramin mayafi ta yafa a kanta, tana zaune a falo tana latsa wayar ta. Tali ta yi knocking, Zee ta ce ta shigo. Cikin nuna damuwarta ta taho da sauri ta rungume Zee ɗin tare da faɗin, "Sannu bestie, ya jikin naki? Hankali na gaba ɗaya ya tashi, kin san bana son wani abu ko kaɗan yana taɓa lafiyar jikinki." Allah sarki. Zee zuciyarta ɗaya take zaune da Tali. Cikin son ƙawar tata da kuma son kwantar mata da hankali ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, ba wani abu bane ba, na ma ji sauƙi, kawai dai zan je a duba ni ne." Ayya, sannu. Yauwa dear, na gode da kulawarki a gare ni. Na san ƙila ma bacci kike na taso ki ko break baki ba. Bari na kawo miki breakfast ki sai mu tafi. A'a ƙawata, kar ki damu, ai lafiyar ki tafi ƙarfin komai a wurina. Mu je, idan muka dawo sai na yi break ɗin. Amma ina Jiboy? Na ji kamar baya nan. Eh, ya fita, kin san 2 days bai fita ba, shi yasa yau Monday ya ce min zai je ya duba abubuwan ya dawo. Wani baƙin ciki ne ya turnuƙe Tali saboda jin masoyin nata baya nan, amma ta daure cikin son gulma ta ce, "Amma kuwa ya fita ya barki baki da lafiya, ai kamata ya zauna ya kula da ke." Ba komai, ai na ji sauƙi, zan iya komai da kaina. Tashi mu je kar time ya ƙure. Taɓe baki Tali ta faki idonta ta galla mata harara tare da yin ƙwafa. Tali ce take yin driving har suka ƙaraso Aminu Kano Hospital. Bayan ta yi parking ne Zee ta kira nambar nurse ɗin da Dr. Kabir ya turo mata. Faɗa mata inda take nurse ɗin ta yi. Ƙarasawa gurin da suka yi, bayan sun gaisa da nurse ɗin suka nufi ofis ɗin likita. Dr. Mahmud Abubakar Gezawa shine sunan da suka ga an rubuta a saman ofis ɗin. Zee ta ji tamkar ta taɓa jin suna, amma ta kasa tuno inda ta san sunan. Nurse ɗin ce a gaba suna binta a baya, ta tura ƙofar ofis ɗin da sallama ta shiga, su ma suka bi bayanta. Wani sassanya kuma daddaɗan ƙamshi ne ya ziyarci hancinsu, saboda daɗin ƙamshin Zee bata san sanda ta lumshe idanuwanta ba. Ofis ɗin tsaf gashi ya haɗu, daga gani babban likita ne, ga sanyin AC na kaɗawa.
Yana zaune akan kujerarsa yana danna laptop ya ɗago kyawawa kuma daradaran idanuwansa, cikin wata daddaɗar murya ya amsa musu sallamar tasu gaba ɗaya. "Wow, wannan guy ɗin amma dai Balarabe ne," Tali uwar son maza ta faɗa a ranta saboda tsananin kyawunsa da ta gani. Ita kuwa Zee suna haɗa ido ta ji zuciyarta ta buga, ga kuma wani irin kwarjini da ya mata. Duk rashin kunyarta da iskancinta, da sauri ta yi ƙasa da idanuwanta daga barin kallonsa. Amma cikin kallon da ta masa na 'yan sakanni ta gano shi ɗin mutum ne mai kamala da nutsuwa, ga kwarjini, ga kuma tsantsar kyawu Allah ya bashi. Ce ta gaishe shi cikin girmamawa, "Good morning, sir." Cikin wata sassanyar muryarsa mai sanyaya wa mutum nishaɗi ya amsa da "Morning, Sister Rafiyat." Ai Tali ji ta tamkar ta je ta rungume shi ta tsotsi kyawawan lips ɗinsa. Yadda suke motsawa wajen magana abin yayi matuƙar burge ta. Sautin muryarsa kuwa har wata kasala ya saukar mata. Nas ta ƙara furta, "Doctor, ga wacce Dr. Kabir ya ce na rako ta nan." Ta faɗi hakan tana nuna Zee wadda ta kasa haɗa ido da shi. Wani uban kwarjini yake mata da tarsa na uban menene. Da ok kawai ya amsa. Nas ɗin ta nuna musu seat ɗin gaban teburin ta ce, "Ku zauna, ita za ta wuce bakin aikin ta." Godiya Zee ta mata suka yi sallama ta tafi. Tunda suka zauna Tali take kallon sa tamkar mayya, ita kuwa Zee wayarta ta ɗauko tana latsawa. Sun kai kusan 10 minutes a zaune ba tare da ya gama abin da yake yi ba, hasali ma ko kallon su bai ƙara yi ba. Tali sai mutsu-mutsu take tana taunar cingam ƙas-ƙas, ita kuwa Zee haushi kamar ya kashe ta saboda baƙin cikin ƙin kula sun da yi. A ranta take cewa, "Wannan ai kutumar ubanci ne da wulaƙanci, mutum ya zube mi yana harkan gabansa kamar bai san da mu ba. Hum, ya ci darajar Dr. Kabir, da sai na zuba masa rashin mutunci." Ta ja tsaki tare da murguɗa baki. A hankali ya ɗago ya kalle ta, shi kansa ya san bai kyauta mata ba, amma shi ma yana aikin gaggawa ne. "I'm sorry, ina ɗan yin wani aiki ne urgently, amma yanzu nan zan ƙarasa na duba ki." Sassanyen muryarsa ta doki kunnuwansu, washe baki Tali ta tare da faɗin, "Ba komai dakta, ka gama muna jiran ka." Domin ita bata ƙi su kwana a wurin nan ba, tana jin daddaɗan ƙamshinsa tare da kallon kyakkyawan fuskansa. Zee kuwa kawar da kai kawai tai, bata ce komai ba. Bayan 5 minutes ya dubi Zee, "Mu je cikin room ɗin can na duba ki." Tashi ta ta nufi cikin ɗan ƙaramin ɗakin da ya nuna mata mai ɗauke da gado irin na asibiti da sauran tarkacen kayansu. Min ta yi a baya yana kallon yadda bam-bam ɗinta ke juyawa a cikin rigar jikinta. Zama ta yi akan gadon, umartar ta yi da ta kwanta akan gadon. Kwanciya ta yi ya fara duba ta, sai da ya gama duba ta sannan ya fara mata tambayoyi akan ciwon nata. Wata tambayar da ya yi mata ta mugun raina mata hankali. "Kina da aure? Ka ga na maka kama da mai aure ne, malam? Ka duba ni kawai ka bani magani ni in tafi, bana son dogon surutu." "Haba, bayan ka shanya ni sannan yanzu ka ƙara tsare ni da wasu tambayoyinka." Tsayawa kawai yayi yana kallon ta yadda take magana cikin tsiwa da rashin kunya ya matuƙar bashi mamaki, kuma ransa ya ɓaci matuƙa domin shi akan aikinsa yake tambayar ta. Matsowa yayi dab da ita, cikin ɓacin rai yake kallon ta. Hannuwansa ya kai ya kama hannuwan nata na dama ya ce, "Dan ina miki tambaya akan aikina shine zaki min rashin kunya?" Wani irin daddaɗan ƙamshi ta ji sanda ya matso kusa da ita, tamkar ana ƙarawa ƙamshin nasa daɗi. Ga laushi da sulɓin hannuwansa da ta ji, hakan ya sa ba ma ta ji me ya ce ba. Murɗa hannuwan nata ya da ƙarfi, cikin tsawa ya ce, "Ba da ke nake ba, ina tambayar ki."